Matasan mu na Zamfara, ayya, matasan mu na Zamfara, Zamfara tsakiya, matasa 'yan Zamfara, matasan Zanna. Abdulmalik Zanna ga na Shehi Zanna, matasan Zamfara ta tsakiya ke gaishe ka Zanna. Arneto Santaral yana nan kuma lafiya, ta waƙar gaɗa ya nuna mana kajiya, ni kai ka bani kyauta ba gajiya.
Ina farin cikin gabatar ma da kuwa wannan kundi namu domin a isar mana da shi wurin mai gida. Muna godiya da alkhairin da aka muna, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, mun gode, mun gode.
Masha Allah. To, kamar yadda na yi alkawali, mu mata mu gudunmuwa da ƙarshen jagorancin mu matasan Zamfara ta Tsakiya da mu da al'ummar mu, mun yi alkawari za mu ba ku gudunmuwa ta ₦100,000 da izinin lahi ta'ala. Kamar yadda kake gani, gashi, a sha ruwa kuma a cika alkawari, kuma tahiya insha Allah da ku ake yin ta, kuma da ku za a yi ta, kuma Allah ka tabbatar mu da nasara, kuma Allah ya tabbatar mu da nasara. Allah ka sa muna da rabo da mu da ku baki ɗaya, kuma Allah ya sa ya zama alkhairi ga al'ummar da baki al'ummar mu da addinin mu, kamar yadda yake alkhairi ko yanzu ga addinin mu ga al'ummar mu.
A yunkurinta na ganin cewa ta tallafa wa mata tare da agazawa mata masu juna biyu, ƙungiyar Keke Napep haɗin gwiwa da ƙungiyar matasan Zamfara ta Tsakiya sun shirya tsafka cokam domin bawa mata tallafi na kai su wurin gwaje-gwaje tare da wuraren awo na asibiti da ake gudanarwa na juna biyu. Ƙungiyar 'yan Keke Napep sun ɗauki alwashin bawa mata tallafi na kai su asibitota a kyauta a duk ranar da ake gudanar da awo a asibitotan da ke yankin Zamfara ta Tsakiya, wato Zamfara Central. Kama tun daga Gusau da Tsafe, Maru da Bungudu. Wannan ƙungiya ta Keke Napep ta sha alwashin tallafawa mata tare da tabbata musu cewa duka Keke Napep inda suka gani tana ɗauke da hoton Zannan Bungudu, Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, za a ɗauke su ne kyauta, musamman ranar da ake gudanar da awo a asibitocin da ke jihar Zamfara. Kasancewar alkhairi danko ne kuma yaba kyauta tukuici, shugaban ƙungiyar matasan Zamfara ta Tsakiya ya ba wa ainihin ita wannan ƙungiya ta Keke Napep tabbacin cewa duk wata za su ba su ₦100,000 domin karawa don su gudanar da ita wannan gagarumar hidima. Haka shugaban 'yan Keke Napep ɗin ya bayyana da farin cikinsa na irin yadda suka karɓe su hannu biyu, tare ga gabatar masa da wani kundi wanda suke buƙatar a gabatar musu da shi ko a ƙaddamar da shi zuwa ga ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Maru da Bungudu, wato Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Ga da cikakken bidiyon da yadda tattaunawa wannan ta kasance.
Sunana Abubakar Suleiman Sadiq, ciyaman na Keke Napep na Zannan Bungudu Napep Riders Association.
Gashi mun ga dandazon Keke Napep, wato Agwagwa da Buje kamar yadda aka fi saninta. Menene abin da ya tara wannan dandazo na Keke Napep aka tara su a wannan farfajiya ta wannan fili?
To, alhamdulillah, ba komai ya tara ma wannan wuri ba, soyayya mai gida ce, wato Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, ita ce ta tara ma wannan wuri.
Menene makasudin shi gudanar da wannan taron?
Makasudin shi, mun haɗu da masoyan shi kuma masoya na masu son ci gaban Zamfara Central ƙarƙashin jagorancin Honorable Isa Garkuwa muke a wannan wuri.
Menene abin da za a aiwatar?
Abin da za mu aiwatar a wannan tafiya, lura da yanayin da ake ciki yanzu na tsadar rayuwa, muka ga ya dace gudunmuwar mu da za mu iya badawa ga wagga tahiya ta Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Mu 'yan NAPEP muka ga ba abin da za mu iya ba da gudunmuwa illa ranakun da mata uwayenmu suke zuwa awon ciki. Za mu je, muna da bus stop bus stop wanda za mu ringa ɗaukar su.
Wato madakatar mota kenan ko?
Na'am, muna kai su asibiti domin su yi awo, kuma idan sun gama za mu ɗauko su mu dawo da su gidajensu.
Shine makasudin sa wannan hotunan da ka gani na matasan Zamfara.
Kamar da kace za ku yi amfani da tsarin madakatun ababen hawa da ake amfani da su wanda mata suke hawa domin zuwa gudanar da hidimominsu na zuwa asibiti ko wasu al'amura. Shin ya tsarin wannan al'amari da kasance, za su biya wani kaso ne na cikin kuɗaɗen da aka saba biya, ko kuwa a ita wannan ƙungiya ta sa Halima mata masu juna biyu ranar awo Litinin da Alhamis kamar yadda aka shaida cewa ana yi na za a ɗauke su kyauta?
Ba sisin kwabo da kowace za ta ba da. A cikin wannan tafiya za mu kai su kyauta, mu dawo da su kyauta.
A kamar da ka ce akwai tsari na tallafa ma al'umma, misali mata da kuka tsara kamar da kai jawabi. Shin akwai wani tsari da kuke da shi na jiha ne ga baki ɗaya, ko akwai wasu wurare da kuka ƙayyade domin ganin cewa su ne za su amfana da wannan tsari?
Eh, to ƙudurinmu jiha ce gaba ɗaya, amma yanzu mun fara ne daga Central Zone, ma'ana Gusau, Tsafe, Bungudu, Maru, wanda Gusau mun ware aƙalla NAPEP 150 wanda za su ba da wannan gudunmawa. Sai Tsafe aƙalla muna da NAPEP 50, Bungudu ma muna da NAPEP 50, Maru ma muna da NAPEP 50. Tsarin da za mu yi nan gaba, muna so mu je kowace local government da muke aikin NAPEP, mu yi zama da su, su ma mu yi wannan tsare-tsaren domin ya karwace ya zagaye jihar gaba ɗaya, insha Allah.
Bayan wannan, misali, akwai wani tsari da ita wannan ƙungiya ta ɗauko domin ganin cewa an ƙara tallafawa mata dangane da abin da ya shafi sufuri, ko akwai wani ƙuduri da kuke da shi zuwa nan gaba wanda za ku yi domin ita bunƙasa tare da tallafa ma ita wannan tafiya ɗan takara ko in ce ɗan siyasa da kuke magana za ku tallafa ma mata sanadiyar albarkacin shi?
Muna da shi sosai nan gaba da izinin Allah, don muna zama a kai.
Da ƙarshe, wani kira za ka yi ga su matan da za su yi amfani da wannan dama?
A kiran da zan yi da su gare su, to su gode ma Allah da Allah ya haɗa mu da wanga bawan Allah mai son ci gaban al'ummar jihar Zamfara cikinta da waje. Domin Honorable Abdulmalik Zubairu mutum ne wanda ko bai maka ba, kai ka ji ya ma wani, kuma ka gani ya ma wani, sai dai in ba ka son gaskiya. To kiran da za mu yi gare su, su zauna su yi nazari, su yi karatun tana su gari kansu. Wanga bawan Allah ba ci gaban kai ne ya kaso ba, ci gaban al'umma ya kaso. Su roƙan muna Allah duk abin da ya zama mai alkhairi, Allah Ubangiji ya tabbatar da shi. Kuma sallolin da muka yi na dare da mu da su matan iyayenmu, mu sa shi cikin addu'a. Duk abin da ya zama mai alkhairi, Allah Ubangiji ya tabbatar mai da shi. Sannan daga gaba ina godiya ga Honorable Isa Garkuwa domin gudunmawar da yake bamu ga wagga tahiya. Hasali ma ya ɗauki nauyin wani percentage da za a ringa bamu gudunmawa tashi karan kai ne ƙarƙashin ƙungiyar matasan Zamfara Central, insha Allah.
Masha Allah.
Duk sati ya ɗauki alkawari akwai gudunmawar da zai ba da cikin aljihu ne duk wata. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya da ka haɗa mu wannan wuri, Allah ka haɗa mu gidan aljanna. Mai gida kuma Allah Ubangiji ya mai jagora, Allah ya dafa mashi, kada Allah ya bashi da dubara ta yi. Duk abin da zai zama mai cikas ga tahiyya ta yi, Ubangiji Allah ya mai kariya gare ta.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Namijin maza Isa Garkuwa, baka da damuwa, sannu ka shamuwa. Isa Garkuwa, kai ka ba mu gudunmuwa.
Sunana Isa Garkuwa, coordinator na matasan Zamfara ta Tsakiya, wadda ke wakilcin local government huɗu: Maru, Bungudu, Gusau da Tsafe.
Gashi mun sami ka a cikin wannan hidima da ake gudanarwa a cikin wannan taro da kuma kasancewar ba aikin NAPEP kake ba kamar yadda aka tabbata.
Menene abin da ya kawo ka cikin waɗannan matasa masu wannan sana'a ta tuƙa keke napep?
Alhamdulillah, makasudin haɗuwanmu da su, mun haɗu cikin soyayya abu ɗaya, wato ma'ana jam'iyyar APC da kuma jagororinmu na cikin jam'iyyar APC da kuma hadimin wannan ƙungiya, wato Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu.
A taƙaice, menene abin da za a gudanar a wannan wuri, ko in ce abin da ya kawo ka cikin su?
Abin da ya kawo ni cikinsu soyayya dai ce. Mun haɗu ta network, suka ga irin programs ɗin da muke, har Allah ya sa muke ta magana da su, har haɗuwa ta haɗu. Muka ga initiatives ɗin da suka yi, ma'ana tsare-tsaren da suka yi zuwa ga wannan ci gaban wannan tahiya ta jam'iyyar APC da kuma wannan mai gida namu, wato Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, da irin gudunmuwar da za su bayarwa gurin tahiya ce da nuna soyayya su gare shi. Abun ya burge mu, muka ga cewa inda ba su iya kaiwa ba da kuma inda suke son su kai, mun ba su tamu gudunmuwa, sun kai wannan guri.
Da ƙarshe, wani fata za ka masu waɗannan matasa da kuma albishir da za ka musu dangane da wannan tafiya da suka ɗauko ka'in da na'in domin ganin cewa an cimma nasara?
Eh, na ba su shawarwari, kuma idan sun tsayu a kansu, na tabbatar da bi iznillahi ta'ala za su cimma ga abin da suka so, kuma in aka yi nasara za a yi tafiya da su. Domin abin da na tsayo a kai ne shine ka tsayo akan gaskiya, ka tsayo akan amana, ka tsayo akan alkawari. Amma ganganun da suke gaya mani, na yi farin ciki da su, na aminta da su, kuma na yi musu alkawali ni ƙashin kaina da ta al'ummata, mun zauna mun zan murya ɗaya. Ma'ana ga gudunmuwar da suke son su bayar, mu ma a ƙashin kanmu mun yi alkawali duk watan Allah daga yau wagga rana za mu ba su ₦100,000 duk wata. Wannan ₦100,000 da muka hannunta musu, mun hannunta musu ne mu ƙara musu ƙarfin gwiwa. Mun ba su shawarwari channels ɗin da ya kamata su bi, sun yi muna record ɗin sunayen jama'a su da kuma adadin napep ɗin da aka gare su da kuma gudunmuwar da za su bayarwa. Kuma za mu sa security su diba mana su, wato daga cikin mu security mu personal su diba mana abun da suka yi alkawari shin ya tabbata. Mu kuma za mu cika musu alkawari kamar yadda muka yi alkawari bi izinin lahi.
Da ƙarshe, wani sako kake da shi?
Saƙon da nake da shi ga mata ne: duk wadda ta ga napep mai ɗauke da hoto na wannan bawan Allah mai gidan namu, to idan dai za ta je awo wannan ranar, tun da sahe ta ga napep mai wannan sunan, ta tsaye da ita ta shiga, bi izinin za a kai ta inda ta kaso, ma'ana asibiti wurin awo. Kuma idan Allah ya kaddari ta gama awo kuma ta hito ta ƙara karo da irin wannan, to za ta ƙara hawanta ta kawo ta har irin inda take da kyautar Allah. Kuma in Allah ya duniya da annabi, ba mu tsaya a nan ba, tsare-tsare za su zo bi izinillahi ta'ala da ci gaba ga matasa kamar yadda muka yi alkawari. Duk wani matasa wanda adda shawar irin gudunmuwar da za su bayar ga jam'iyyar APC da kuma shi wannan mai gidan namu, in Allah da a shirye muke, ko su neme mu ta Facebook, ko su neme mu ta lambobin wayoyinmu, ko su neme mu a adireshin ofis ɗinmu, a shirye muke mu ba su tamu gudunmuwa kamar yadda muka ba wa 'yan gabayan Allah. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka muku.